Ciroman magajin garin Katsina, Alhaji Buhari Aliyu Masanawa. Muna yi man murna. Amma ba wannan ne zangon ƙarshe ba, akwai wani zangon.
To. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na musamman inda muke karɓar bakuncin malami masanin tarihi da al'ada, wato Dr. Nasir Wada Khalil. A Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai.
Mai girma Dakta, mai girma magajin garin Katsina Alhaji Aminu Abdulmumin Kabir zai naɗa Alhaji Buhari Aliyu Masanawa a matsayin sarautar Ciroman magajin garin Katsina. To, Dakta, da me za a fara yi mana shimfiɗa?
Da sarautar da ta haifar da Ciroman za mu fara.
To.
Ma'ana za mu fara ne da shi sarautar magajin garin Katsina.
Na'am.
Da farko babbar sarauta ce. Ba ka buƙatar a ce ma babbar sarauta ce in ka tafi da sunanta yadda yake. Idan kuma ka ga irin abubuwan da ta haifar a Katsina, ta yi sarki sau uku a jere a Katsina. Wannan ya nuna ma cewar babbar sarauta ce.
Na'am.
Su Katsina masarauta ce da take tsohuwar masarauta, saboda haka tana da sarƙaƙƙiya. Ba kowane ɗalibin sarauta ne kai tsaye zai gane a wato yadda harkar sarautar Katsina take ba gaskiya. Ta bambanta da ta Kano, ta bambanta da ta gurare da dama, sannan tana kamar ceceniya da wasu guraren kasancewar ta haifar da masarautu da yawa.
Ita masarautar Katsina.
A ta haifar da yawa. Ai ba masarautar da ta yi goshin ta Katsina a samar da masarautu a Sudani shi. Babu. Ƙwarai kuwa. To, suna da hakiman karaga.
Na'am.
Hakiman karagar nan su ne Ƙaura, 'Yan Ɗaka, Galadima, Dirɓi. Waɗannan babu irinsu.
Su ne manya.
Manya ke su ne. To, bayan su akwai sauran sarautu da suke kusan za a ce suna gaba da magajin gari, irin su Kanke da sauransu. Amma shi sarauta, wato girmanta yana alaƙa da abin da za ta haifar. Duk sarautar da idan ta yi ciki za ta haifi sarki, babba ce.
To, au, sarauta tana ciki ta haihu?
Shi ne nake gaya ba.
Na'am.
Sarkin Katsina a Usman na Gwaggo, daga magajin gari ya yi magajin gari, daga nan yi sarki. Sarkin Katsina Kabir, Kabir Usman, shi ma haka. Sannan sarkin Katsina na yanzu ya yi magajin gari. Saboda haka wannan ita ta nuna ma cewar sarautar babba ce.
Dakta, wannan sarauta ta magajin gari da kake ta yi mana bayani a kanta, wai yaushe aka fara ta ita magajin gari a Katsina?
To, sarkin Katsina Dukku shi ya fara ta a 1908.
Na'am. Shi ya fara aro ta yayi ta koko ƙirƙirar ta koko shi ya fara yin ta akan kansa?
To, wato in ka ce aro ta yayi, zancen namu zai yi harshe da yawa. Katsina suna da wato kyakkyawar fahimta da Turawan Ingila.
Na'am.
In ka kalli Mayor
Me kenan?
A masarautar Windsor, za ka ga cewar ai shi ne magajin gari. To, ai magajin garin fassara kalmar mayor ta yi.
To.
Su Katsina da ai hakimin da yake kula da cikin birni, Ɗan Zambaɗi sunansa.
To, Ɗan Zambaɗi.
Sunan sarautarsa kenan, Ɗan Zambaɗi. Tun da can suna da wannan sarautun. Akwai irin su Agwaragi, su Rauda da waye dai, ba zan iya tunawa ba. Ga su nan duk sun yi sarauta lokacin Hausawa. Sun yi wannan sarautar ta hakimin cikin birni ta Ɗan Zambaɗi. Sannan Ahmadu Rufa'i, ko ka ce Ahmadu Garnaƙaƙi, in ka dawo Dallazawa, su ma duk sun yi wannan sarautun. Amma ta ansa sunan magajin gari, ba Ɗan Zambaɗi ba. Ta ansa sunan magajin gari, ta yi kama da aikin mayor
A Ingila.
Na Ingila.
To daga kan Sarkin Kano Dukko,
Sarkin Katsina.
To daga kan Sarkin Katsina Dukko aka fara wannan. Shine ya naɗa magajin gari Abubakar Dogo ɗan Getta Gari.
Na'am na'am
A 1908 ɗin shi aka fara naɗa.
na'am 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 na'am
Daga nan sai magajin gari Muhammadu. Bayan shi sai aka yi magajin gari Usman Nago. Sai magajin gari Yusuf Lamba. Daga nan aka yi magajin gari Abuduwa. Shi ya dawo ya sun yi abin nan ya bar sarautar magajin garin ya koma ma dawaki.
Na'am na'am
Akwai ɗansa abokinmu ne, yana na ma'aikacin shari'a ne.
Na'am na'am
To daga nan sai aka yi magajin gari Muhammad Kabir Usman, wanda 1960 zuwa 1981 Allah ya masa Sarkin Katsina.
Na'am. Kakan shi magajin gari kenan mai ci a
Eh, kakan magajin gari ne ci a yanzu, ƙwarai kuwa. To daga nan sai magajin gari Abdulmumin Kabir Usman, shine wani Sarkin Katsina na yanzu. Shi kuma 1981 to 2008 shi ya gaji mahaifinsa a sarautar magajin gari. Ya gaji mahaifinsa a sarautar Sarkin Katsina.
Subhanallah, lalle. Asin da asin.
Eh, asin da asin suka yi. Daga nan sai magajin gari Ahmad Tijjani Kabir Usman. To bayan shi ne sai kuma Allah ya kawo Aminu Abdulmumin Kabir Usman, magajin gari na yanzu.
Na'am na'am na'am
To shine nake gaya ma, a cikinta zaka ga da magajin gari Usman Nago, da magajin gari Kabir Usman, da magajin gari Abdulmumin Kabir Usman duk sun yi sarautar Katsina.
Sosai kuwa, sosai sosai.
A Kano da aka yi Ciroma sau biyu, sai aka canfa sarautar. Saboda haka ba in dai kaga an yi Ciroma, to akwai ki ana yin ta da kyakkyawan zato.
Na za ta iya sarki.
Eh, amma Allah ne yake bayarwa. Ba na jin akwai camfi a kanta a Katsina, amma muna kyautata masa zato shi ma. Allah ya kai fata mizani.
To amin ya Allah. Dakta, kowace sarauta ko kuma ce galibin sarautu akan samu suna da wasu keɓantattun ayyuka nasu. Shin a Katsina magajin gari tana da wasu ayyuka ne wanda suka keɓance ta?
Eh.
Na'am.
Shine hakimin cikin birni.
Na'am. Na'am.
Da harkokin sarauta na cikin birni a ƙarƙashinsa suke.
Na'am. Shi magajin gari.
A ƙwarai kuwa.
Na'am.
Sannan shine yake kula da shirin daba da hawan sallah.
Na'am. Dakta, to duk wannan bayanin da dakta ake mana, ana magana ne akan shi mai girma magajin garin Katsina ne. To waccan sarauta,
Kasancewar shi ne mai sarautar da ya bayar da sarautar Shi ne na ce ma ita ce sarautar da ta haifar da Ciroma a wannan context ɗin da muke, ba wai a globally ba.
Na'am na'am. Na'am. To shi wane ne wannan bawan Allah wanda ya rabauta da ita waccan sarauta ta Ciroman magajin garin Katsina?
Buhari Ali Masana.
Na'am, menene salsalarsa?
Yawwa. To shi Alhaji Buhari Ali Masana ɗan Alhaji Ali Masana ne, kamar yadda ka ji sunansa ya nuna.
Na'am.
Shi kuma ɗan Alƙali Mai Wada. Alƙali Mai Wada ɗan Malam Abdurrahman ne. Malam Abdurrahman babban malami ne. Ya yi karatu a wajen manyan malaman Katsina. Shi kuma ɗan Barma Sha'aibu. Shi kuma Barma Sha'aibu shi ne suka tafi Ingila da Sarkin Katsina Dukko.
Oh, lalle.
Masu masana tarihin Katsina da yawa sun gaya min cewar a yawancin labaran da aka samu na zuwan Sarkin Katsina Dikko Ingila a bakinsa aka ji. Kuma shi ma malami ne, yana da shekara 15 ya sauke Alƙur'ani. Aka yi masa aure a shekara 17 ya haihu.
Lalle lalle. Dan baiwa ne wannan. Subhanallah.
Ƙwarai kuwa. Malamai ne sosai. Ai kaga ɗan uwansa Matawalla Balarabe Ka san Matawalle duk inda take zaka ga tana da alaƙa da ilimi.
Sosai kuwa, sosai.
Dan uwan Matawalle Balaraba ne shi Bargun Sha'ibu.
Na'am, na'am.
Sannan a ɓangaren mahaifiyarsa kuma akwai Malam Adamu. Shi ya kafa garin Macika a ƙasar Mani. Ƙasar Dirbi kenan. Shi ne wato ta tsatsansa mahaifiyarsa ta fito. Ɗansa Abdullahi shi ya fara yin sarauta a garin. Ta kowane ɓangare da ya fito wato
akwai jinin sarauta a jikinsa shi.
Da ilimi. Da ilimi. Shi yasa mun zo kansa zaka san ya gaji wannan abun guda biyu, saboda wannan abu biyu su suka tafi da yanayin shi ba Buhari Ali Masanawa, Ciroman Magajin Gari, su suka tafiyar da yanayin tarbiyyarsa, yanayin mu'amalarsa.
Malinta da sarauta.
A malinta da sarauta ce. Malinta da sarauta su suka haifi yanayin mu'amalarsa. Dole in kana mu'amala da shi ka san wannan malami, ka san wannan saraki Eh, yana da dattaku.
ne. Na'am. Na'am. Dakta, mun ji salsala da nasaba. To gwagwarmayar rayuwa kuma fa? A faɗa a tashi, a faɗa a tashi.
Ya yi karatuttuka daban-daban, ya yi karatun addini sosai, sannan ya yi wato karatun zamani. A karatun zamani ko secondary school ɗin da ya science ce, amma wato da take da bawa harkar karatun addini muhimmanci, Ulul Albab sunanta. Scientist ne. Ya karanta kimiyya, abin da ya karanta Umar Musa shine biochemistry. To bayan ya gama ya yi bautar ƙasa, to shine ya samu aiki a ma'aikatar da ake kira Security Minting and Printing. Yawwa, masu buga wato takardu na wannan wanda suke da buƙatar tsaro, kamar certificate, kuɗi da sauransu. To bayan nan sai kuma ya koma ma'aikatar mai yake aiki. Kullum za ka ji shi daga nan sai nan sai nan, suna wato zuwa courses.
To masha Allah. Dakta, halayya kuma fa, wannan halaye.
To
masu kallon mu za su so su ji halayensa yadda aka ɗauko tafiyar nan.
Buhari?
Eh, Ciroman Magajin Gari.
Yawwa. To gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa ma ɗazu. Ɗan saraki ne, ɗan malamai. Saboda haka a mu'amalarsa akwai sarauta, akwai malinta. Dan dattijo ne.
Na'am. A dattijo kuma, dakta?
Dattijo ne. Matashin dattijo.
To.
Eh.
Wato mai shekaru kaɗan ma ana iya kiransa
Dattijo ne. Ana ai dattijo ba shekara ba ce. Ai shi dattijo halayya ce.
To.
Za ka ji an ce wane ya min halin dattaku. Dattaku halayya ce. Idan mutum ya kai shekara 80, 90, amma zai ma ƙarya, zai saba alƙawari, sunansa tsoho, ba sunansa dattijo ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma yaro ɗan ce wanda bai wuce shekara 13 ba, irinsu da suke matasa, idan za su tsayar da magana ɗaya, sunansu dattawa.
To dakta yana cewa shi Ciroma shi ma dattijo ne.
Wallahi duk wanda ya gaya min shi da sa'anninsa da yayyansa da wanda sun haife shi, ba wanda bai yaba min halayyar Buhari ba. Yana da wato halin dattaku, halin riƙe girma. Saboda na farko inda zaka san akwai zirin malanta a jikin, babu riya a sha'aninsa. Ayyukan da ya sa aka ɓoye.
Kar a ji.
Eh Allah, suna da yawa. Babu riya a sha'aninsa. Sarauta kuma tana son irinsu. Shi yasa wato ba ƙaramin hikima ba ne, ba ƙaramin hikima Allah ya bawa shi magajin garin Katsina, Aminu Abdulmumin Kabir Usman, da ya zaɓo wannan a cikin mutanensa ya ba shi wannan sarautar. Dan sarauta in baka da mataimaki ba ta yiwuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ya gaya min wannan, ni da shi ta da ta. Ya ce min idan sarki baya da mataimaki, to ya zama abin tausayi.
To shi yanzu Magajin Gari, Allah ya mai ilhamar ɗauko yara masu ƙwazo, masu yi don Allah. Saboda in ka bar shi shi kaɗai babu sarauta, ba abin da zai taɓa rayuwarsa.
Yana nan da darajarsa.
Eh, Allah kuwa, amma in ka ƙara masa kyau na sarauta, to kuma zai amfanar da mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hatta abokan hulɗarsa na Kano. Akwai su, akwai wani yaro nan a wakilin Sarkin Dawaki Mai Tuta. Yana yawan yi min zancen sa. Wato ya yi masa shaida mai kyau. Sannan akwai abokansa irin na ajinsu, irin su Muhammadu Mai Goro. Yana bin ya sunanta programs ɗina, kuma muna waya da shi akai akai, sautari yana yi masa wannan hujjar. Akwai ɗan amanarsa, wannan Usman Bala, ana ce ma Dadi Bala. Dukkaninsu waɗannan, wannan abokin mu'amala ne, wannan na aji ne, wannan na ciniki ne, wannan nan a Katsina suke, wannan a wajen Katsina suke, amma kowanne ba sa saba baki akan cewar dattako ne, yana yin kyautar da hagunsa bata sani ba in ya baka da dama.
Ya yaba. Shi dai Ciroman Magajin.
Kwarai kuwa. Shi yasa a wannan gabar nake cewa wato Ciroman Magajin Garin Katsina, Alhaji Buhari Aliyu Masanawa, wannan ba shine zangon ƙarshe ba. Muna yi man murna, amma ba wannan ne zangon ƙarshe ba, akwai wani zangon.
To shikenan.
Kwarai kuwa.
Allah ya kai mu.
Za mu dawo in Allah ya yarda, za a yi lokaci, Allah dai ya ba mu a rara.
Amin.
Amma dukkanin alamu ni dai sun nuna min ba wannan ne zangon ƙarshe ba.
To, alhamdulillah. Allah ya kaddara.
Kwarai kuwa.
Allah ya kaddara. To masha Allah, dakta, mun ji wannan bayanai akan halaye wanda dakta kai tsaye ya yabe shi da cewa wato dattijo ne.
Dattijan matashi.
Na'am.
Kwarai kuwa.
To alhamdulillah, dakta, da me za a yi ɗauraya a wannan tattaunawa ta mu?
Allah ya kai mu ranar naɗi.
Amin. Amin.
Zan je da kaina, ba sako zan ba.
Na'am. Au, dakta ma za shi
An Allah ya yarda za a yi.
To, alhamdulillah.
Duk abin da za a yi da ni za a yi.
Da dakta za a yi. To alhamdulillah.
Ai ya cancanta. Shi wanda ya yi abin kirki, to a gada masa ya yi abin kirki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya.
Muna godiya ga mai girma Magajin Garin Katsina, Alhaji Aminu Abdulmumin Kabir Usman. Muna godiya ga Sarkin Katsina. Kuma ina kallon fadar Katsina a wani gwadabe yanzu da Sarkin Katsina yake sata. Idan ka kalli matasan da suke wato a masarautar Katsina yanzu, wanda nan da shekarun da ba za su fi 12 ba, ludayin su ne za su dama shi. Allah ya nema ta wato turaku masu kyau. Ya nema ta Turaku masu kyau ƙwarai kuwa.
Gaban za ta yi kyau.
A duk irin waɗannan sarautun da ya yi da kuma wanda su na jikinsa suke yi. Babban abin da ya bani sha'awa, an naɗa hakimi yau, gobe na gan shi a kan mumbari yana huɗuba. Wannan abu ya bani sha'awa, ya gwada duniya cewa sarkin ba ɗan wane ya ɗauka yawa sarauta ba, wane yawa sarauta. Yaron da aka yi masa Gwagwaren Katsina, duk da yanzu ya huce yaro, ya zama babba, amma ina amfani da kalmar yaro ne ta nuna wato ƙarancin shekaru da kuma tsawon zamanin da ake sa rai za a yi a gaba. Allah ya kama mai martaba Sarkin Katsina da wannan abubuwan da yake yi.
Amin.
Masarautar Katsina tana samun gata ba na wasa ba. Yanzu idan ka kalli ofis ɗin da aka buɗe wanda Wazirin Katsina yake jagoranta, wanda shi Sada Salisu Ruma ɗan Wairan Katsina yake sakatare, kai ka san wato an yi wa sarauta a Katsina gata da komai za a ɗora shi inda ya dace. Waɗannan mutum biyun gwanaye ne, kowa a matsayin da yake wato ya kai a yaba masa.
Masha Allah.
To ga kuma yanzu yara suna taimaka musu a mataki daban-daban, irin su shi a Buhari.
Ciroma magajin garin Katsina da sauransu.
Magajin
Wannan yana nuna ma cewar in Allah ya yarda goben za ta yi kyau.
Insha Allah, insha Allah.
Ita dama juma'ar da za ta yi kyau Daga Laraba ake gane ta.
tun daga Laraba. Masha Allah.
Allah ya kama.
Amin Allah.
Madalla.
To masha Allah, masu kallo da sauraron mu, duka duka nan muka kawo wannan tattaunawa, wato ƙarshen tattaunawa ta musamman da babban malami masanin tarihi da al'ada, wato Dr. Nasir Wada Khalil. Mu ma muna addu'a Allah ya kama, Allah ya sa a taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.